Ba wani nau'i na kafirci magance, ruhuce, wanda ba a ji aka gani daga Sayyid Qutb ba. Ilhadi, aqidatul wahdatul wujud, rena annabawa, manzanni da izgili da su, kamar yanzu irin Annabi Musa. Kana tunana a ce Sayyid Qutb ya wulaƙanta Annabi Musa, ya izgili da shi? To ya wulakantar da annabawa, ya wautar da su, ya yi izgili da su. Sahabban Annabi irin su Muawiya da Amr ibn al-As, ya zazzage su, ya tuhume su, ya tir da su. In ka da ɓangaren Shi'a, yana kan aqidar Rafida. Sufanci kam, kamar da na faɗa, yana da aqidar wahdatul wujud. Daka Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafizahullah ya ce ba wani nau'i na kafirci magance a rubuce wanda Sayyid Qutb bai yi ba. Amma duk da haka ba mu iya kafirta shi. Amma ta fuskar dai maganar kafirci, rubuta kafirci, ba wani fanni na ilhadi, zandaka, wanda Sayyid Qutb bai furta ba. Sannan Sayyid Qutb ya zo da marhala mafiya muni, mafi muni a cikin marhalar 'yan Ikhwan. Duk da abin da ya yi, wanda suka riga shi sun yi wannan, amma dai jara'a, ƙarfin hali, mutum ya fito ya kafirta kowa, ba musulmi. Domin ya ce duniya kaf ba wata ƙasa ta musulmi, ko musulmi ba musulmi, masallatan ma musulmi ya ce coci coci ne. Ya koyar da kafirtar da shugabanni da talakawansu. Kai sai da aka kai ga cewa Sayyid Qutb sai da ɗauki wasu lokuta ma bai sallah, kuma ba mamaki tunda ya rayu tsakankanin arna. Sannan ya koyar da ayyukan ta'addanci, ya yi kira zuwa gare su. Duk wanda ya kalli littafin da ya rubuta yake ya sawa sunan Fi Zilalil Qur'an, wanda wasu suke ɗaukar cewa wai tafsiri ne, har suna jera shi cikin jerin tafsirai, alhali ba tafsiri ba ne, shi kai shi bai kira littafin tafsiri ba. Za ga tarin illoli, ganganci, izgili ga addini da ma'abuta addinin Musulunci, tun daga nan ƙasa ƙasa cikin Suratul Ikhlas, wanda shekaru kamar 5 ko 7 ko sama da haka da na yi magana akan abubuwan da ke cikin littafin Fi Zilalil Qur'an, wasu 'yan gwagwarmaya hankalinsu ya tashi. To Sayyid Qutb marhala ce mafi haɗari cikin marahil masu haɗari da 'yan Ikhwan suka bi ta kansu suka gurɓata addini, wanda har sai da ya kai ga su kansu 'yan gwagwarmayar suna magana akan shi cewa bai yi daidai ba. Kamar irin Yusuf Qardawi, a ce ya fito ya ce Sayyid Qutb bai yi daidai ba. Kaga wanda ba daidai ba yana shaidar rashin daidan wani. Kisa na gaya muku wata rana za mu fito da wata muzakkira a nan mai taken Al-Ikhwanul Muslimun yarudduna ala Ikhwanil Muslimin. Su kansu sun dinga ma kansu raddi, sun dinga ma junan su raddi. To akwai irin wannan raddi na Qardawi ga Sayyid Qutb. Babban abin da zai kwantar maka da hankali, ka gano lallai Sayyid Qutb ya cancanci ya faɗa cikin kurakuran da yayi, ya cancanta ya izgili, yayi kuskure, yayi ganganci, saboda shi ba malami ba ne, dan jarida ne. Mun ji a baya jarida 'yan Ikhwan shine editanta, shi yasa malamai suka shaida ba malami ba ne. Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah ya faɗi wannan magana, ya ce Sayyid Qutb ba malami ba ne, dan jarida ne. Malamai da suka san shi sun faɗa, wanda suka karanta littattafan shi sun ga hakan a fili. Kaga wanda ba malami ba, dan jarida wanda yake da bakin magana, ya iya salo, ya iya bayani, ya iya jawabi, sannan kuma a lokaci ɗaya ya zama yana da jara'a, yana da ƙarfin hali, zai faɗa abin da ya ga dama. Ba mamaki dan yayi ganganci, ba mamaki dan yayi kuskure, domin mahallin kuskuren ne, mahallin kuma gangancin ne. Sayyid Qutb ba malami ba ne, dan jarida ne, amma ka dube da 'yan Ikhwan suke kamba mashi. Kuma a rubutun da muka taɓa yi mun yi ishara kan wannan bara'atu ahli sunna min ta'yidi thawratil iraniyya. Mun yi magana akan qutubiyya da fitinar da ta zo da ita, Sayyid Qutb da fitinin da ya zo da su, waɗanda suka juye tunanin matasa kuma suka haifar da dukkanin wani abu da kake ji na zanga-zanga, kuna bakin wake da ayyuka na ta'addanci.